تسيمون. الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A yau muna 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 11 ga watan uku miladiya, shekara ta 2026. Ayoyin da malam ya karanta su ne muka tsaya jiya a mudarasa da muke na wannan sura mai albarka, suratul Nahl. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jero wato ni'imomi da ya lulluɓe bayinsa da su, waɗanda bayan ya ambaci waɗannan ni'imomi zai ja hankalin bayi zuwa ga cewa su yi ikirari cewa Allah ne yake ba su waɗannan ni'imomi, kuma su riƙe shi shi kadai a matsayin abin bauta ba tare da sun jingina masa kishiyoyi ba. Shine Allah ta'ala ya ce, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah ta'ala shine wanda ya saukan muku da ruwa daga sama. Sama ana nufin daga giragizai da Allah ta'ala yake saukarwa da mutane ruwa daga cikinsa. Ya ce shi wannan ruwa da Allah yake saukarwa, lakum sharabun, ma'ana kuna amfana da shi wajen sha, domin shi ruwan sama ruwa ne wanda yake mai daɗi. Shi yasa ya ce lakum minhu sharabun, kuna da abin sha daga cikin wannan ruwa da kuke sha, wato cikin ruwa da yake mai daɗi kuna ni'imta da shi. Wa minhu shajarun fihi tusimun, kuma daga wannan ruwan ne Allah yake fidda shajar, ma'ana shukoki ko kuma tsirrai wanda yake fihi tusimuna, kuke kiwata dabbobinku a cikin waɗannan wato tsirrai da Allah ta'ala yake fitarwa. Anan Allah ta'ala ya ambaci daga cikin mafi girman ni'imarsa shine saukar da ruwan sama, wanda ruwan sama mutane suna amfana su sha domin ruwa ne mai daɗi. Sai ya ambaci cewa lakum minhu sharabun, kuna da abin sha mai daɗi a cikinsa, wannan ruwan saman ke. Bayan wannan kuma yana fitar da tsirrai da kuke wato kiwon dabbobinku a cikin waɗannan tsirrai. Kowanne daga cikin wannan ni'ima ce, da ruwan da ake sha da tsirrai da suke fitowa mutane suna kiwata dabbobinsu a ciki. Wannan yana daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala ya ga mutane da ya kamata su yi wa Allah godiya, ma'ana su bauta masa shi kadai. Allah ta'ala ya ambaci cewa a cikin ayata ko ayoyi na alwaqi'a, Allah ya nuna wa mutane girman wannan ni'ima din, ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, shin mutane ba ku gani ba ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluna, shin ku ne kuke saukar da wannan ruwa daga cikin giragizai almuzn, ko kuma mu muke saukar muku? Kaga babu wanda zai ce shi yake saukar da ruwan sama, ya san Allah ne yake saukarwa. To kenan tambayar da Allah yayi yana so bayi su yi ikirari ne cewa ya Ubangiji tabbas kai kake saukar mana da ruwan sama. Sai Allah ya ce law nasha'u ja'alnahu ujajan, da mun ga dama wannan ruwan saman sai mu mai da shi kamar ruwan teku, ujajan ma'ana mai gishiri, mai tsananin gishiri ko kanwa. Falaula tashkuruna, to dan me ba za ku yi wa Allah godiya ba? Kaga wannan aya ta An-Nahl ya bayyana cewa da ya saukar da ruwan sama mutane minhu sharab, lakum minhu sharab, kuna sha, ma'ana cikin ruwan daɗi da kuke sha ku ji daɗi. To da a ce Allah ta'ala mai da wannan ruwa ruwa ne mai gishiri ko mai kanwa wanda ba za ku iya sha ba irin ruwan teku, ba yadda za ku yi. Yanzu wanda ya hau teku sai yana ji yana gani haka zai haƙura, ga ruwa amma ba zai iya sha ba saboda wannan kanwa da kuma gishirin da yake wannan ruwa. Kenan yana cikin babban ni'imar da ya kamata mutane su yi kirari su yi wa Allah godiya, yana sauka musu da ruwan sama. Kuma wannan ruwan saman shi yake kwantawa a cikin wato koramu yake gudana, kuma mutane in ya kwanta a ƙasa a haƙa rijiya a samu wannan ruwa. Kaga duk wannan amfani ne da mutane suke amfana da wannan ruwan da ya kamata a ce sun yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima. Sai ya ce yumbitu lakum bihi zar'a, kuma dai Allah ta'ala shi yake fitar muku da azzar'a, wato shukar da kuke wanda kuke da buƙatar ku ci da wannan ruwan. Shine abin da kuke shukawa na kayan abinci.
Na alkama da sauran wato shinkafa da makamantan wannan. Azzara shine abin da kuke shuka domin ku girba, ku amfana, ku ci, ku rayu. Waz zaituna, kuma Allah yana fitar muku da wato itatuwa azzaitun wanda ke baku wato ƴaƴan itacen da kuke samun mai a jikinsa, kuma yake zantowa wato kamar shine mahaɗi na wannan abin da kuke dafawa na abinci. Wan nakhila, kuma Allah yake baku wato yake fidda muku da bishiya ta annakhil, dabino kenan, wanda shi ma yana cikin abinci da mutane suke rayuwa akai. Wal a'naba, da kuma inibi, da wannan dai ruwan Allah yake fitar muku da wato inibi, bishiyoyin da kuke samun ‘'ya'yan itace na inibi a jiki, wanda shi kuma kuke wato sarrafa shi zuwa ga abin sha wanda yake mai daɗi, ko kuma ku ci wannan ‘'ya'yan itace, yana daga cikin itatuwa masu daɗi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce duk da wannan ruwan Allah yake tsiran muku da waɗannan. Wa min kulli samarati, da ma dukkan dangin wato shuke-shuke da yake fitowa wanda Allah ta'ala bai ambace su a nan ba, duk da wannan ruwan Allah yake fitar muku da shi. Inna fi zalika, Allah ta'ala ya ce lalle a cikin wannan la'ayatan liqaumin yatafakkarun, akwai aya ga mutane waɗanda suke da tunani ko suke tuntuntuni, suke yawan tunani cikin abin da Allah ta'ala yake ba su na ni'ima kuma yake fitar musu na arziki a dalilin wannan ruwa da Allah ta'ala ya saukar daga sama. Anan kaga sai Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Malamai suka ce abin da wannan aya take nufi tafakkuri shine idan ka tsaya ka duba a natse yadda Allah yake fitar da tsirrai da 'ya'yan itatuwa, lalle akwai aya a cikin wannan ga wanda ya tsaya yayi tunani a ciki. Lalle akwai abin wato aya mai girma da ke nuna ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yadda za a sanya wato ƙwallo ko kuma iri ƙwaya ɗaya ya fitar da wato amfani mai yawa wanda mutane suke amfana da shi. Idan mutum ya duba yadda Allah ta'ala yake wannan, ko shakka babu abu ne wanda yake ya wajaba ‘yan adam su yi wa Allah godiya a kai. Ya kamata ‘yan adam su yi wa Allah godiya a kai. Sannan a cikin wannan aya yake cewa da yake ambato ya ce yumbitu lakum bihi, Allah ne yake fitar muku bihi da wannan ruwan. Kenan idan yanzu mutum yayi shuka, wa yake fitar da tsiron? Shi dai gashi yayi shuka, amma shi ke da ikon fitar da tsiron? A'a, Allah ne. Allah ne yake fitarwa. Shi yasa ya ce yumbitu lakum, Allah ne fa yake fitar muku da wannan tsiron. Ba wai dan kun saka kawai shikenan ka saka iri kuma ruwa ya sauka sai ka samu amfani. A'a, sai Allah ya ga dama. Sai Allah ya ga dama. Dan ya nuna maka cewa ikon shi ne, shi yake maka wannan da ya wajaba kai masa godiya, kamar yadda Allah ya faɗa dai a cikin suratul waqi'a ya ce afara'aytum ma tahrusuna, ku bani labari ya ku mutane game da abin da kuke shukawa, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ku dai kun shuka, mu ke fitar da tsiron ko kuke fitar da shi? Sai Allah ya ce law nasha'u laja'alnahu hutaman, da mun ga dama ku sanya shukar ta fito sannan sai mu ke ƙasar da ita, ya zama bata zama koriya ta ba da amfani ba. Fadaltum tafakkahuna, ku yi ta mamaki cewa ya aka yi haka. Kun san in kun sanya iri ko ƙwallo yana fitar da shuka koriya, sai gashi ta fito ta kekashe. Yace inna, za ku riƙa cewa inna lamughramuna bal nahnu mahrumun, lalle mu lamughramuna, wato mun yi hasarar wannan shuka da muka yi dan bata fito ta sigar da za ta ba mu amfani ba, bal nahnu mahrumuna, mu dai an haramta mana amfana da wannan shuka. Ma'ana da Allah ya ga dama sai ya hana ku amfana da ita, wane ne zai iya baku in ba shi ba? Babu wani wanda zai baku. To wannan yake nuna cewa wannan babban ni'ima ce da Allah yake saukar da ruwa ya fitar da tsirrai ga mutane su yi shuka, kuma Allah ta'ala ya fitar musu da wannan shukar kuma ya amfane su da ita, ta yadda bayan fitowarta kuma ta ba su amfani. To dan Allah ya ga dama kuma sai ta fito din ta yi kore kuma ta kiba da 'ya'ya, duk dai da aka kaga babu riba kenan. To amma sai Allah ya sa ta fito ta yi kore, sannan kuma Allah ya ba ku daga amfaninta shine ta fitar da 'ya'ya ko kuma 'ya'yan itacen da kuke ci kuna amfana, bal ma kuke rayuwa a kai. Lalle ga mai tunani akwai babbar aya a cikin wannan. Ay liqaumin ya'tabiruna mawa'iz Allah, ga mutane da suke tunani suke nazari game da wa'azin da Allah yake musu, wanda yake bayyana musu kudararsa cewa shi yake aikata wannan, saboda haka shine wanda ya cancanta abota masa. Wa yatafakkaruna fiha, kuma su yi tunani a cikin wannan, hatta tatma'inna qulubuhum biha, har zukatan su nutsu da cewa lalle wannan ni'ima ce da Allah ya yi musu, Ya kamata su yi masa godiya. To saboda haka wannan yana cikin ni'imar da Allah ta'ala ya ga bayi da ya wajaba su yi masa godiya akai. Sannan ya ce wasakhkhara lakum.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ta'ala ya ci gaba da ambatan ni'imomi da ya ga mutane a wannan duniya, ya ce wasakhkhara lakum al-laila wan nahar. Allah ya hore muku dare da yini. Ya hore muku dare dan ku samu lokacin hutu. Yayi ɗabi'ar dare lokaci ne jikin ɗan adam in ya kwanta sai ya ji daɗin kwanciya a lokacin. Sannan ya hore muku yini wanda shi kuma za ku fita ku je ku yi kai kawo domin ku nemi arziki a cikin wannan yinin. Ai limanamikum wa ma'ashikum. Ya hore muku dare da yini dan ku yi bacci cikin dare. Wa ja'ala al-laila libasan wa ja'ala an-nahara ma'asha. Dare ya sanya wato libasan, wajen da za ku lulluba bayan kun gama wato kai kawo cikin yini, sai ku kuma shiga cikin wannan sutura ta dare wadda Allah ya sanya ta, wato ya sanya dare ya zamo lokaci mai sanyi, lokacin da dan adam in ya kwanta jikinsa yana hutawa. Sannan ya sanya muku yini ma'ashan dan ku rayu, ku fita ku nemi arziki. Allah ya hore muku dare da yini. Ma'ana menene horewar da yayi? Shine ta yadda ya sanya muku kuna amfana da amfanin da ke cikin dare da amfanin da ke cikin yini. Kaga ya hore muku wannan. Mutane suna amfana cewa da dare akwai amfanin da ake samu, suna amfana da wannan. Da a ce babu dare da ba samu wannan amfanin ba. Dan suna amfana da yini, da a ce ba yini da ba samu wannan amfani ba. Kenan da daren da yini Allah ya hore su dan dan adam ya amfana da su. Sai ya ce wa shamsa wal qamar, kuma Allah ya hore rana da yini, ya hore ya rana da wata, ya hore su ga dan adam, saboda rana tana haskawa da ta ba da dumi da amfani daban-daban. Kuma ga wanda ya sani cewa waɗannan tsirran da babu rana da ba su fito ba, da babu rana da ba su ba da amfanin da suke badawa ba, suna amfana da wannan rana. Ga wanda ya san abin nan ilimin biology, ana magana photosynthesis ko, ya san meye photosynthesis, shine amfanin da rana ce kaza abu. Wannan abu ne wanda isan sirrin abin ya san cewa lalle da ba rana da rayuwa ma ba za ta yi a duniya ba. Shi kanshi dan adam, idan yanzu da mutum aka kimshe shi a wani waje aka rufe babu rana, sai jikinsa ya samu cuta, saboda ranar kanta tana ba shi lafiya da amfani, tana ba shi lafiya da amfani. Sannan kuma wata yana da amfaninsa da yake bayarwa ga mutane. Kowane a cikinsu Allah ta'ala ya hore su dan ɗan adam ya amfana da su, da rana da kuma wata. Da babu su da ɗan adam yana cikin wato rashin jin daɗi a duniya, amma da Allah ya halicce su sai ya zamo ɗan adam yana amfana da amfanin da ke tattare da waɗannan halitta ta Allah. Kuma Allah ya yi ne ga ɗan adam, domin ya ce sakhara lakum, ya hore muku ku mutane, ya yi wannan halittun ne don ku. Dama dai duniyar baki ɗaya ya ce ya yi ta ne don wa? Huwa alladhi khalaqa lakum al-arda jami'an thumma stawa ila sama. Duk abin da ke duniyar nan Allah ya halitta don ku mutane ne. To ashe ya wajaba ku yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya ni'imta ku da abin da ke cikin wannan duniya. Sannan ya ce wan nujumu, ga kuma taurari, musakharatun, su ma Allah ya hore su, bi amrihi, da umarninsa, ma'ana da iradarsa da mashi'arsa. Allah ya hore taurari domin ɗan adam ya amfana da su. Me amfanin da yake shine zai gaya mana a gaba, wa bin najmi hum yahtaduna. Mutane suna amfana da taurari wajen wato gane hanya, wajen gane hanya. Banda wannan akwai amfani mai yawa ga mutane a cikin taurari. Allah ya hore su domin wato ‘yan mutane su riƙa amfana, ‘yan adam su amfana da shi, bi amrihi, da umarninsa, da ƙaddarawarsa, da mashi'arsa. Sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Lalle cikin wannan abin da Allah ya ambata na hore waɗannan halittu wanda ɗan adam yana amfana da su, amma shi bai da wato wani aiki a cikin amfanin, ma'ana ba zai iya yin wani abu dan ya yanzu da a ce rana za ta tsaya, ɗan adam ba zai iya dawowa da ita ba. Da a ce wata zai ki tafiya, da ɗan adam ba zai iya motsa shi ba. Shi dai kawai ɗan adam sai dai ya amfana da ribar da ke cikin wannan, amma ba yi da tasarrufi a cikinsu, ba yi da tasarrufi a cikinsu. Allah ne ya hore su, Allah ne yake tafiyar da Al'amarinsu. Akwai ayoyi masu yawa. Kaga nan sai aka ce la ayatin, akwai ayoyi masu yawa wanda ke nuna wato kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa da kuma rahamarsa ga bayi. Su waye za su amfana da waɗannan ayoyi? Liqaumin ya'qiluna, ga mutane da za su yi amfani da hankalinsu da Allah ya ba su dan su hankalta, su kai ga gane abin da Allah ya ambata na aya a cikin waɗannan halittu da ya gaya mana. Amma mutumin da yake hankalinsa a toshe yake, bai yi amfani da damar da Allah ya bashi na tunani ba, to ba zai iya gane sirrin da ke cikin waɗannan halittu da kuma amfanin da yake samu bare wa Allah godiya. Sai ya ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qiluna, lalle cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke hankalta, waɗanda suke amfani da hankalinsu wajen gano irin yadda Allah ta'ala ya ba su waɗannan ni'imomi, ya hore musu waɗannan halittu don su amfana a rayuwarsu ta duniya. In ko suka kai ga ganewa, to sai su yi wa Allah godiya, su bauta wa Allah shi kadai, sannan su nisanci saba wa Allah, domin Allah da ya musu wannan ni'ima, in suka saba masa yana da iko ya riƙe a barsa, kuma babu wanda zai ba su waɗannan ni'imomi in Allah ya hana su wannan ni'ima. Sai ya ce, ya ci gaba da ambaton waɗannan dai abin da Allah ya halitta ga ɗan adam, ya ce wa ma zara'a lakum.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allah ta'ala ce wa ma zara'a lakum, da abin da Allah ta'ala ya halitta gare ku. Zara'a bi ma'ana khalaqa, da abubuwan da Allah ya halitta gare ku a wannan duniya wanda ma bai ambata ba, mukhtalifan alwanuhu, wanda launinsa ya zamo wato ya sha bamban, gashi nan kala kala, daban-daban, launi launi, wani kore, wani fari, wani baki, wani ja, da dai launuka daban-daban da Allah ya halitta na al'amuran da ɗan adam ya samu a wannan duniya kuma yake amfana da su. Wato jinsi jinsi na halittun Allah, banda wanda Allah ya ambata a cikin waɗannan ayoyi da ma wasu daban da bai ambata ba, suna nan da yawa da ɗan adam yake amfana da su. Abinda Allah ya ambata ai kaɗan ne a wannan ayar, ɗaya ne cikin miliyoyin abin da ɗan adam Allah ya halitta gare shi kuma yake amfana a duniya, suna nan babu adadi. Duk wannan Allah ya halitta ne dan ɗan adam ya amfana da su, dan amfanin ɗan adam. Yace inna fi zalika, lalle cikin wannan abin da Allah ya ambata na halittu da ya halitta ga ɗan adam dan ya amfana da su daban-daban mabambanta juna, la'ayatan, akwai aya dalla ala anna man hadha sha'nu, wanda ke nuni ga cewa Allah ta'ala wanda yi waɗannan halittu shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Wannan ayar tana tabbata ne liqaumin yadhakkaruna, ga mutane da suke wato amfani da wa'azin da ake musu, su yi tunani, domin azzikir yana nufin tunani, kamar yadda alfikir yana nufin tunani. Kuma dukkanin waɗannan ana yin su ne da me? Da abin da Allah ya ba ɗan adam na ƙwaƙwalwa da kuma zuciya, da su ake aunawa ake gane irin waɗannan amfani da suke cikin waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya ambata mana. A aya ta farko sai aka ce liqaumin yatafakkarun, a aya ta biyu sai aka ce liqaumin ya'qiluna, aya ta uku aka ce liqaumin yadhakkaruna. Kenan an ambaci dukkan wata hanyar da ɗan adam zai yi amfani da ita don ya gano abin da ke cikin waɗannan abin da Allah ya ambata na amfani gare shi don yawa Allah godiya. Ma'ana mutum ya amfani duk wata damar da Allah ya bashi ta gane al'amura, ta yin tunani, ta amfani da ma'aunin hankali, ta ɗaukan wa'azi da tunatarwa da Allah yake wa mutane. Mutum ya yi amfani da wannan domin ya yi me? Domin ya kai ga gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala lalle ya yi masa ni'imomi daban-daban a wannan duniya wadda i wajaba ya yi masa godiya, wacce ita wannan godiya da ake yawan ambata shine bautar Allah shi kadai, ba tare da an jingina masa kishiyoyi ba, a nema a wajen Allah dan shi yake da shi, kuma Allah ya bayar a yi masa godiya, a bauta masa, a yi masa da'a da abin da Allah ya hore ga bayansa. Shi yasa Allah ta'ala nan ya ce liqaumi yadhakkaruna, ma'ana wanda suke ɗaukan izina su yi tunani domin su amfana da wa'azi da ake musu. Sannan Allah ta'ala bayan ya ambaci waɗannan jumloli na al'amura da aka ambata, dukkaninsu in ka duba an ambaci abu ne da yake a sama, sannan aka ambaci abin da yake a ƙasa. Kuma a cikin ƙasa ɗin ai akwai teku, akwai ruwa, ma'ana koguna, su ma Allah ya yi muku ni'ima da su da abin da ke cikinsu. Sai Allah ta'ala yanzu ya ambaci waɗannan Ni'imomi da ya ga mutane a cikin koguna da teku guda huɗu, ni'imomi guda huɗu. Sai ya ce wa huwa allazi
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ta'ala cikin wannan aya ya ambaci abubuwan amfani ko ni'imar da ya gabayi a cikin tekuna da koguna, abubuwa har guda huɗu. Na farko Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi sakhkhara al-bahra. Allah ta'ala dai shine wanda ya hore muku al-bahra. Al-bahra suka ce ma'anarsa teku. Al-bahr shine babban ruwa da ake hawa ana kai kawo a ciki, tekuna kenan. Ai ja'alahu bihaythu tatamakkanu min al-intifa' bihi, ta yanda ya hore muku ruwa ko teku, ta yanda za ku amfana da wannan tekun, ta yadda za ku amfana da wannan tekun. Amfanin na farko, litakulu minhu lahman tariyan, dan ku yi mai su, shine ku kama kifi ku amfana, ku ci nama wanda yake tariyan, nama wanda yake sabo ful danye, shine abin da ake samu daga cikin ruwa na wato kifaye da kuma halittun da Allah ya halatta a cikin ruwa, wanda mutane suke wato yin so suna samun amfani daga cikin wannan. Kaga amfani na farko kenan, ma'ana kuna yin farautar kifaye da kayan abin da ke cikin ruwa don ku ci nama wanda yake tariyan, sabo ful, wanda yake danye, ay ratban, ku ci ku ji daɗi. Kaga yana cikin ni'imar Allah da ya baku. In ka fitar da kifi a ruwa za ka gan shi fresh, ko ba haka ba? Yanda zaka amfana ka ci domin ka ji daɗi, Allah ne ya hore maka wannan. Bayan wannan sai ke cewa kuma dai ya hore muku bayan kifaye da kuke a tastakhriju abin nan, wa tastakhriju minhu hilyatan, bayan kifi da kuke farauta ko kayan ruwa, kuma kuna fitar da minhu daga cikin tekuna din, kuna fitarwa daga cikin tekuna wato hilyatan, kayan ado, kayan ado talbasunaha, da kuke ado da su a rayuwarku. Menene kayan adon da kuke fitarwa? Shine inda Allah ya gaya mana a wata sura ya ce yakhruju minhu al-lu'lu'u wal marjan, kuna fitarwa daga cikin ruwa ko ana fitar muku da lu'lu'i da kuma marjan. Al-lu'lu wani kayan ado ne ko abin ado ne da ake samu a cikin teku. Za ga cikin wata halitta ne wacce ke a cikinta abin lu'lu'in yake. Wani za ka gansu masu tsananin haske. Idan an shiga an yi nutso a ƙarƙashin teku, sai a je a ɗauko wannan halitta. Halitta ce mai rai, amma idan aka buɗe cikinta sai ka ga wayannan ƙwayan lu'lu, wato abu ne wanda yake mai daraja, dan adam yana amfana, ya yi sarƙoƙi da su, ya yi zubba da su, ya yi abin da zai yi ado da su. Sannan da almarjan, shi ma marjan wani abu ne wanda yake ƙarƙashin ruwa, wani kamar duwatsu ne, za a fito da su sannan a gyara su a yi ado, mutane su riƙa ado da wannan. Amma mutanen da, yanzu mutanen yanzu saboda talauci, ga dai ci gaba amma kuma talauci ya baibaye su, za ka ga ba kowa yake iya ganin ma lu'lu'in ba, bare kuma ya ga almarjan. Da dai za ga ana yin amfani da marjan da waye, to amma yanzu duk za ga babu irin wannan. Kuma ba kuma ya hana ba, shine mutane ana ƙara ci gaba, ana mantawa da abubuwa irin wanda yake na suna amfana da shi. Yanzu babu irin waɗannan, za ga mutane ba kasafai za ga ana an mai da shi kamar irin ado ne na mutanen da. Amma kaga ado ne wanda yake kayan abubuwa ne masu daraja wanda ake samu a ƙarƙashin teku. To mutane suna amfana da waɗannan abubuwa masu daraja domin su yi mai, su yi ado da su. Shine Allah ya ambata wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, kuna fitarwa daga cikin tekuna da kayan ado wanda kuke yin ado da su. Wa tara alfulka, kaga an ambata abubuwa guda nawa? Biyu, ga na uku. Wa tara alfulka fihi, zaka ga alfulka shine jirgin ruwa, mawakhira fihi, yana keta ruwa, yana kai kawo a cikin ruwa. Wato kuna hawa jirgi da za ku ƙetara ruwa ko kuma ku yi tafiya daga gari zuwa gari. Wannan ma yana cikin ni'imar da Allah ya muku a cikin teku. Domin za ku yi jirgin ruwa, ku hau teku, ku yi doguwar tafiya a cikinsa. Wannan ni'ima ce ita ma. Wani lokaci akwai inda ba za ka je ba ta tudu sai dai ta ruwa. Bayan da za ka yi ta, saboda akwai wajen da yake tsibiri ne ko wajen da yake ba za ka yi tsallaka ba. Yanzu kama a zamanin da da ake zuwa aikin hajji, Idan aka je Sudan, kaga akwai wannan Bahar Maliya da ake cewa shine Al-Bahrul Ahmar, Red Sea. Dole sai da abin da za a tsallaka. Za ana so a je aikin hajji, sai an tsallaka ruwa, saboda ruwa ya riga ya raba tsakanin ƙasashe. To Allah ya hore muku mawakhira. Cikin abin da Allah ya muku na ni'ima shine hore muku jirgin ruwa, alfulka mawakhira, jirgin ruwa da ke keta ruwa, ai jawari ya fihi, suna gudana a cikin ruwan su waɗannan jiragen ruwa, don ku yi tafiya ku ƙetara inda kuke so. Abu na huɗu cikin ni'imar da Allah ya ambata ga mutane a cikin ruwa a wannan aya, wali tabtagu min fadlihi, kuma kuna hawa jirage ku yi tafiya don ku nema daga falalar Allah, shine ku yi kasuwanci. Wacan tafiyar da ake tafiya ce kawai ta biyan buƙata, wata buƙatar, kaga wannan daban ne. Wannan kuma wata tafiya ce ta musamman, kuna hawa teku ku yi tafiya a cikin ruwa don ku je ku nemi arziki da Allah ta'ala ya hore muku a wannan duniya. Walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkuruna. Kuma Allah ya muku wannan dukkanin waɗannan ni'imomi ne don ku yi wa Allah godiya. Ta'rifuna huquqa ni'amihi jalila, kusan wato hakkin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muku. Fataqumuna bi ada'iha bi ta'ati wat tauhid, sai ku yi wa Allah godiya na waɗannan ni'imomi wajen kadaita Allah da tauhidi da kuma yi masa da'a, shine wa la'allakum tashkuruna, dan ku yi wa Allah godiya bisa waɗannan ni'imomi masu yawa da Allah ta'ala ya yi muku. A wannan aya Allah ta'ala ya yi imtinani, ma'ana ya goranta wa bayinsa cewa yi musu ni'ima ta yadda ya ba su waɗannan abubuwan da ya ambata dangane da teku kenan. Allah ya ba mutane abin da suke amfana, suna yin farautar ruwa su yi su don su amfana da nama da za su ci mai lafiya wanda yake ɗanye, sannan kuma su fitar da kayan ado, jawahir kenan, kayan da ake yin ado daga cikin wannan ruwan na tekuna, sannan kuma da hawa jiragen ruwa domin a yi tafiya a ciki a je inda za a je, sannan da kuma tafiyar kasuwanci ta musamman. Wannan yana cikin ni'imomi da Allah ya ambata ya yi wa mutane a cikin wannan wato tekuna da koguna da ya halitta wa mutane, wanda yake wajibi ne mutane su yi godiya ga Allah. Kamar yadda malam ya ce, godiyarsa shine kadaita shi wajen bauta da kuma yi masa da'a da nisantar abin da Allah ya hana. Wanda ya haka to yayi wa Allah godiya a cikin wannan ni'ima. Amma wanda ya amfana da ni'imar sannan bai yi wa Allah da'a ba, kenan ya yi butulci, ya yi butulci domin bai gode wa Allah ba cikin waɗannan ni'ima. Sannan Allah ya ci gaba da bayanin a ni'imomi da ya a bayan ƙasa, ya ce wa alqa fil ardi.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin ayoyin da ke nuna wato kadaituwarsa subhanahu wataala a cikin halitta da ikonsa, ƙudurarsa wacce ke cikakkiya wajen halitta da gudanar da al'amuran halittarsa, wanda wannan ke jan hankali zuwa ga cewa wanda yi waɗannan halittu, ko shakka babu shine wanda yake wajaba abota masa shi kadai, kuma a yi masa godiya bisa waɗannan ni'imomin. Sai ya ambaci wasu daga cikin ayoyi wanda ke ɗauke da ni'imominsa, ya ce wa alqa fil ardi rawasiya. Allah ya jajjefa a bayan wannan duniya rawasiya, su ne wato tsaunuka ko duwatsu da suke riƙe da ƙasar, yani jibalan thawabit, duwatsu da ke wato riƙe ƙasar wadda ke hana ta motsawa, domin da a ce wannan ƙasar tana tambal-tambal, da ɗan adam ba zai iya rayuwa cikin aminci a cikinta ba. Misali, ka ɗora leda akan ruwa, ka ce za ka hau kan wannan ledar, ya za ka ga tana yi? Za ga tana. To wannan duniyar, ka duba yadda Allah ya sanya ta a cikin wannan abin da bature yake cewa atmosphere ɗin. Kaga ai ba ita wannan duniyar tamu, ga wanda yake karanta kimiyya ai ya san a ɗamfare take a cikin sama ai. Kamar yadda ga duniyoyin nan ba su da iyaka, a ɗamfare take, a ɗosane a cikin wato wannan galaxy da ake ambata na science, ma'ana halittu ga sunan barkatai a cikin samaniya, wanda wannan duniyar ɗaya ce daga cikin halittun da ba su da iyaka a cikin wannan galaxy ɗin. Wanda watakila ɗan adam shi a tunaninsa sai ya ce ita duniyar nan ita ce kaɗai ayya wato a ko'ina saman nan ta lallabe ta. A'a, wannan duniya ɗaya ne daga cikin halittun da ba su da adadi wanda Allah ya zuba a cikin wannan space ɗin ko kuma galaxy, wato samaniyar da Allah kaɗai ya san abin da ya zuba a cikinta. Saman ai ba ko kaɗai ba ne mutane duniyar ku a cikinta, duniyoyi ne barkatai, halittu ne barkatai ga suna a cikin sama.
Yanzu kuma haka duniya take tana kewayawa a cikin wannan ainihin jerin wannan halittun da Allah ya halitta na duniyoyi. To Allah sai ya sanya duwatsu wadda ke riƙe ƙasar ba ta motsawa ta yanda ba za ku ji daɗin rayuwa ba. A wannan shi ke tabbatar da duniyar ta tsaya waje guda ba tare da tana raurawa ba, bare a ce kuna cikin damuwa, ta yadda inda tana motsa da ba za ku iya gidaje ba. Saboda ta yi motsa shi kenan gidajen sai su rushe. Inda tana motsa da ba za ku kuna tafiya sai a ce yau wancan wajen yayi sama, wancan yayi ƙasa, kaga za a yi ta samun matsala. Amma sai Allah ya tsaye da ita yadda take. Allah ya yi haka ne da ya sanya rawasiya, ma'ana tsaunuka, kamar yadda ya ce wal jibala arsaha, ya sanya duwatsu da suka riƙe ƙasa. Kaga wannan su suka riƙe ƙasar ta tsaya waje guda. Duk Allah ya yi haka ne an tami da bikum, saboda kada ta motsa da ku, wato wannan ƙasar ta riƙa motsa da ku ta yadda ba za ku ji daɗin rayuwa a cikinta ba. Wajala, sannan wa anharan, Allah ya sanya kuma anharan, su ne ƙoramu. Da zai ambaci albahar shine teku. Kaga wannan teku babban ruwa ne, kuma galibi shi teku yana da mai, yana da gishiri da kanwa. To sai Allah kuma ya halicci ƙananan koguna wanda shi kuma kuna amfana da su wajen mai wa anharan, ku yi tafiya a cikinsa, shi ma dai kuna samun kifi da za ku yi farauta ku amfana, sannan kuma kuna sha daga wannan ruwa, kuna yin ban ruwa, kuna yin wato abin nan shuke-shuke da wannan noma ke. Shi ma wannan wata ni'ima ce mai zaman kanta. Inda ruwan teku ne ba za ku iya amfana da shi wajen shayar da gonaki ba ko shan ruwa ku rayu ba. A'a, sai aka yi muku ƙananan ƙoramu da kuma koguna. Duk Allah ne ya yi muku wannan dan arziki gare ku. Sannan ya ce wa subulan, kuma Allah ya yi muku tafarkai. Wato cikin abin da Allah ya muku na ni'ima shine a wannan duniya ɗin sai ya tsaga muku hanyoyi da in za ku yi tafiya ita nan kuke bi don ku je inda kuke so. Hanyar da kuke gani ana tafiye-tafiye ɗin nan, su kansu Allah ne ya hore muku wannan hanyoyin, Allah ne ya sanya muku su a bayan ƙasa. Wato za ka yi tunani ka ce to wai inda ake ketawa ɗin nan a yi tafiye-tafiye, ɗan adam daji yake ratsa kawai ita tafiya? A'a, Allah ya yi masa subul, hanyoyi da zai riƙa ai turuq mukhtalifa, turukan mukhtalifa, hanyoyi daban-daban, yuslaku fiha min bilad ila ukhra, da ake bin su daga gari zuwa gari, daga gari zuwa gari. Shine Allah ya ce waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Allah ya sanya wa mutane a cikin duniya din wato fijaj, hanyoyi da subul wanda shi kuke ratsawa. In an ce subul, hanyoyi a bayan ƙasa, a faɗin ƙasa. In an ce fijaj, a cikin duwatsu. Wani wajen a cikin duwatsu ake tafiya in za a yi tafiya, wani wajen kuma a filin ƙasa, a cikin dazuzzuka, sai Allah ya fitar da hanyar da mutane za su bi domin su je inda suke buƙata. Wannan ma Allah ne ya yi muku wannan. Kar ka ɗauka to ai in kai tambaya ma ka ce to ni wai mutane da suke tafiya a kama hanya a yi Sakkwato, a yi nan, a yi Barna, a yi nan, a yi can, wai waye wata ina mutane suka gane hanyar tafiyar? Daji da ake bi, duhun daji a yi ta sarawa ana tafiya. A ba haka ba. Allah ya hore wa mutane hanyoyi a cikin duniyar. In baka sani ba, ba mutane ne suka kera hanyoyin ba, dama Allah ne ya riga ya tsara musu hanyoyin, kuma ya yi musu haka domin me? Sauƙaƙe musu rayuwa. Cewa kana buƙata daga nan ka je can garuruwa, dan ɗan adam ba waje ɗaya yake ba, ya bazo a duniya gurabe da yawa. To in kana so daga nan ka je can, sai Allah ya hore maka inda zaka bi ka yi tafiya. Shi yasa in ka kuskure hanya sai ka halaka, domin akwai hanyar take bulle a kowace. To Allah ya yi maka hanyar da za ta bulle, shi yasa ma sai ya hore maka kuma ilimin da zaka gane hanya mai bullewa. Shi wannan kansa ni'ima ce. To ya kamata ka yi tunani cewa to wai ni kan ya taya mutanen da suke tafiya ne kan kawai tunda dazuzzuka ne ko ina daji za a ba ana sara ana tafiya ana sa'a, ba haka ba ne. Allah ya riga ya hore wa mutane hanyoyi, hatta kuma a cikin tsaunuka. Ga wanda yake bibiya za ka ga yanzu a talabijin akwai irin wayannan tashoshi da ke nuna wato garuruwa da al'ummomi mabambanta juna, gurabe masu ban mamaki, rayuwar wasu mutane, irin kamar National Geographic su abin nan ɗin nan channel da irin wannan na da ke bayyana rayuwar mutanen duniya daban-daban. Abin da zai baka mamaki, akwai inda zaka ga mutane su rayuwarsu a cikin tsaunuka suke yi baki ɗaya. Sai Allah ya hore musu fijaji. Zaka yi mamaki in kaga irin wannan documentary, kaga mutane suna tafiya a cikin duwatsu, su suka san hanyoyin da ake bi har akai inda ake buƙata, domin rayuwarsu baki ɗaya a cikin tsaunuka suke yi.
Za ga suna bin tsaunuka da iyalansu da jakunansu da wakansu, sun yi laftu irin mutane masu tafiya daga gari zuwa gari ɗin nan, wayanda suke kamar wanda ba a zaune a waje ɗaya suke ba. Za ga suna bin duwatsu, wato abin ban mamaki, ratsa duwatsu suke daga waje zuwa waje, sun gane hanyar dan Allah ya riga ya musu fijaj hanya a cikin duwatsu. To kaga wannan ma cikin ni'ima ce da Allah ya ga dan adam. In zaka yi tafiya, ya hore maka hanyar da zaka bi ka je inda kake so cikin kwanciyar hankali. Inda a ce dai inda zaka tafi sai ka tsara daji, to ai inda zaka je a kwana 7 sai kai kwana 30 saboda wahalar sai ka sama wa kanka hanya. A Allah ya yi maka wannan hanyoyin dan ya sauƙaƙe maka rayuwar da zaka yi a wannan duniya. Wa alamat, kuma Allah ya yi muku alamat, shine ma'alim, wato alamomi wanda da su kuke iya gane hanyoyin, shine wa alamat, hanyoyi da su kuke ga alamomin da su kuke gane me hanyoyi. Malamai suka ce alamat ga mutane masu tafiya irin a zamanin daɗin nan, akwai abubuwan da suke lura da su wajen gane hanya inda za a tafi, inda ake so, ba tare da an bata an halaka a cikin daji ko a cikin hamada ba. Yace ma'alim wa dalail yahtadi wa yastadillu biha as-sabila fi an-nahar. Matafiyi a lokacin ayini yana gane hanya ne da waɗannan alamomi, alamat. Su ne wasu duwatsu, su ne wasu tudun ƙasa, su ne wasu abin da Allah ya aje na alamomi da duk mai tafiya yakan lura da su ne, sai kaga ya bi hanya wanda zai kai ga inda yake so ba tare da ya ɓace wa hanya ba. Su ne alamat. Allah ya yi muku alamomi waɗanda su ne ke shiryar da ku zuwa ga inda kuke so za ku tafi ba tare da kun sha wahala ba. Shine yake cewa min jibalin kibar, da manya-manyan duwatsu, wa akam sigar, da kuma tuddai na ƙasa, wa suhul wa miyah, da kuma suhul shine wato kwazazzabai da koguna, liyahtaji biha almusafiruna fi safari, wanda mai tafiya yake amfana da waɗannan alamomi domin ya gane ya kai ga inda yake so. Yau da gobe ta sa mutane sun gane cewa wannan tsaunin a hanyar kaza yake, suna gani sun gane cewa eh, hanyar waje kaza za su tafi. Suna gane waɗannan tuddan ƙasa, tudun ƙasa da ake yi, kamar irin waɗannan tudu na Goron Dutse da Dala, kaga ai alamomi ne. A lokacin da babu garuruwa, ma'ana a zamanin da ana hangen su domin a gano ga waje inda za a je, waje kaza ga inda za a je, suna nan a duniya Allah ya aje su. Sannan da kuma kwazazzabai, wato inda mutum in ya gangara zai iya ganewa an bi wannan wajen ga inda zai kai ka, da koguna da makamantansu. Duk Allah ya muku ne dan me? Ya sauƙaƙe muku rayuwar duniya. Duk da yake buƙata zai je wani waje, yana iya amfana da waɗannan alamomi domin ya kai ga bukatarsa ba tare da ya kauce wa hanya ya halaka ba. Wa bin najmi hum yahtaduna. Sannan Allah ta'ala ya sanya taurari waɗanda mutane ke shirya su kuma a cikin dare a dalilinsu. Kaga a dare ai baka iya ganin waɗannan tsaunuka da kuma kwazazzabai da kuma waɗannan tuddan. Da me kake gane hanya? Shine da taurari. Su kuma da yini Allah ya maka alamar da zaka gane domin ka je inda kake so ba tare da ka ɓace hanya ba. Da dare kuma Allah sai maka taurari waɗanda in ka gane yadda zaman su yake a sama, to zaka gane hanyar da zaka bi, shi ma dai ka je inda kake buƙata cikin aminci ba tare da ka ɓace ba. Shi yasa Allah ya ce wa bin najmi hum yahtaduna, kuma mutane suna shiriwa su gane hanya da taurari cikin dare kenan, yayin da suke hanya, wato suke kan tafiye-tafiye. Malamai suna cewa wato Qurayshawa sun kasance suna da ilimi na gane hanya da taurari, yasa Allah yake tuna musu cewa yana cikin ni'imomi da ya yi musu cewa su masu tafiya ne ko tafiye-tafiye na kasuwanci, kuma Allah ta'ala ya ba su wannan ilimi na gane taurari, cewa wato a gane hanya ta ɓangaren taurari. Saboda haka Allah yake tuna musu wannan ni'ima da Allah ya musu. Daga cikin ni'imomin da ya wajaba su yi wa Allah godiya shine su daina aikata abin da suke aikatawa na shirka, jinginawa Allah kishiyoyi, sannan kuma da sabawa Allah, su dawo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ke kiransu zuwa gare su na zuwa gare shi na shari'a, shine tauhidi da kuma yi wa Allah ta'ala da'a. Sannan idan mun duba waɗannan wato ayoyin da aka karanta tun daga aya ta 2 har zuwa wannan aya da muka karanta ta 16, duk Allah yana lissafa mana ne ni'imomi da ya gabai, yana yi mana tishi da tuni. Shi yasa kaga ya jera ayoyi guda uku, ya ce duk waɗannan abin da yake ambatawa ya ambata dan mutane su yi amfani da me duk wata damar da za su iya gane gaskiya dan su gane ta kuma su yi riko da ita, domin nan hanyar tsira take. Shi yasa ya ce liqaumin yatafakkarun, liqaumin yaqilun, liqaumin yadhakkarun. Kaga duk wannan Ai Allah ya ce yayi mana wannan ne dan mu yi amfani da wannan damar da ya ba mu na tunani da ganewa dan mu gane. Farko Allah ya ambata mana daga cikin mafi girman ni'ima da yayi mana shine ni'ima ta ainihin saukar da wahayi da aiko manzo zuwa gare mu dan shiriya, domin ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi an anziru annahu la ilaha illa ana fattakun. Mafi girman ni'ima shine ni'ima ta wahayi, wanda mutane sun samu shiriya ne ta wannan hanyar, wanda da shi ne suka rayu, domin rayuwar zuciya shine da addini da wahayi. Duk zuciyar da ba imani a cikinta, to wannan zuciya bata zamo rayayya ba, matacciya sunanta, matacciya sunanta. Saboda haka Allah ya raya ‘yan adam wajen aiko musu wahayi da manzanni don su gargaɗe su, su gane Allah, domin rayuwarsu ta zamo ta haƙiƙa. Duk wanda ya san Allah, to shine rayuwarsa ta zamo ta haƙiƙa. Amma wanda yake bai san Allah ba, yana shirka, yana kafirci, to amwatun ne ghairu ahya, matattu ne, ko da suna ganin suna da rayuwa, amma matattu ne. Saboda rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwa ta imani, ka san Allah, to kai ne raye na haƙiƙa, kai ne raye na haƙiƙa. Amma wanda ainihin wato bai san Allah ba, to matacce ne. Kaga wannan ni'ima mafi girma kenan Allah ya fara ambato ta, domin ta fi kowace girma. Duk wannan abin da aka ambata maka daga baya dan ka rayu a duniya ne ka ji daɗi, amma in baka da imani, in kai rayun ma ka ji daɗin duniyar, in ka koma lahira zaka shiga hukuma da musiba ne. Kaga kenan bai maka amfani ba, ni'ima ba ta yi amfani ba. Sai ka samu ni'ima ta imani, to ragowa kuma sai ta yi maka amfani. In ka rasa ni'imar imani, to duk ragowar ma ba za su yi maka amfani ba, za ka more su ba. Saboda haka Allah ya ambaci mafi girman ni'ima ita ce ni'ima ta wahayi, sai kuma ya ambaci ni'ima ta halittar ɗan adam da ya halicce shi, kuma ya ba shi ƙwaƙwalwa ta fahimta, ya ba shi zuciya ta gane al'amura, wanda ya kamata a ce yana tunani don kada ijayayya da ikon Allah. Duk da cewa Allah ya ce ɗan adam yana da husuma mai yawa, fa idza huwa khasimun mubin, yana husuma. Iya halittar da Allah yi maka, a yi wannan halitta, kyakkyawar halitta da Allah yi maka cikin halittansa, sannan bayan ya yi maka wannan kyakkyawar halitta ɗin, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka zuciya ta tunani, ya baka duk abin da ya baka. Lalle cikin wannan akwai ni'ima babba ga ɗan adam da ya kamata yi wa Allah godiya, ba yayi jayayya ba, yayi husuma ba. Sannan ya ambaci halittarsa ga sama da ƙasa, khalaqa samawati wal arda bil haqqi, domin amfanin da ɗan adam yake samu a cikin abin da yake sama da ƙasa. Ya halatta wa ɗan adam wal an'ama khalaqaha lakum, ya halatta muku dabbobi na ni'ima wanda kuke amfana da su ta bangarori da yawa. Sannan ya halatta muku wasu dabbobin su kuma su ma da amfanin su na daban, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Duk wannan ba halitta bace da Allah ya muku dan ku amfana. Sannan ya ambaci ni'ima ta saukar da ruwan sama, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun, ya ce wa minhu shajarun fihi tusimun. Ba iya ku ba, har dabbobin kuma ruwan nan na sama in ya sauka ku tara ku sha, sannan kuma ku yi noma da shi, sannan kuma tsiron da yake fitowa dalilin sa ku yi kiwon dabbobin ku da shi. Kaga wannan ni'ima ce wanda yake ba ta da iyaka, mai yawa gare ku. Sannan ya fitar muku da in kun yi shuka, yambitu lakum zar'a, Allah ya fitar muku da abin da kuka shuka, kuma ya baku amfanin, ya baku azzaitun, wani 'ya'yan itace da kuke ci ku amfana, kuma ku fitar da mai a ciki ya zama muku shine idam, kamar miya kenan, abin miya. Wannan khil, domin da zaka yi gurasa babu abin wato mahaɗi da wajen cin gurasa ma ba za ka more ta ba. Sai Allah ya maka gurasar wato ta hanyar baka tsiron da zaka amfana kai gurasar, sannan baka kuma man da zaka ainihin lausasa gurasar, domin ana samun zaitun, ana samun mai a cikin zaitun. An haɗa maka komai a duniya, kawai ka ci ne ka ji daɗi, amma da sharaɗi kai wa Allah godiya, shine ka bauta Allah shi kaɗai. Yace wa min kulli samarat, ba iya wannan ba ma, duk ga su na 'ya'yan itatuwa ba su da adadi a duniya, duk kuna amfana da su. Sannan ya hore muku dare da yini domin ku samu hutu a cikin dare, ku samu fita ku nemi arziki a cikin yini. Ya hore muku rana da wata, ya hore muku taurari don ku samu shiriya, ya hore muku teku don ku hau, ma'ana ku yi farautar kifi a ciki, sannan kuma ku yi tafiya daga gari zuwa gari. Sannan kuma ya hore muku jiragen ruwa suna tafiya a kai. Sannan ya hore muku kayan ado da kuke fitarwa a ciki.
Ku tafi kuma akan teku domin ku je ku yi kasuwanci. Wa alqa fil ardi rawasiya, sannan a bayan ƙasa ya jefa muku tsaunukan da za su riƙe ta dan an tami da bikum, kar ta motsa ta ainihin wato rufta da ku, tana nan tsaye waje guda. Sannan ya ba ku ƙoramu, koguna ƙanana masu ruwa mai daɗi da za ku sha, sannan ku shayar da gonakinku, ku shayar da dabbobinku. Sannan ya nuna muku ma hanyoyi na tafiye-tafiye a bayan ƙasa. Sannan ya ba ku alamat, in za ku yi tafiyar kuma ya ganar da ku inda za ku tafi ba tare da kun ɓace a cikin dokar daji ba ko kun ɓace a cikin sahara ba. Duk ya yi muku alamomin da za su nuna muku hanya. To yanzu da Allah, wannan ni'imomin da Allah ya yi da wanda ma ga su nan Allah bai ambata ba, su da adadi. Me ya wajibi akan ɗan adam? Shine wa gode wa Allah, yayi ikirari cewa ya Ubangiji kai mun ni'ima, ya Allah, ya Allah kai mun ni'ima. Kuma wallahi ɗan adam ba zai iya biyan ɗaya daga cikin miliyoyin ni'imomin da Allah ya yi masa ya ce wai yayi abin da ya biya Allah, ba zai iya ba. To me zai biya Allah shi? Duk wannan abin da ake caka bauta Allah, ribar ta waye, amfanin na waye? Naka. A ƙarshe dai in ka bi Allah ka tsira a gobe alkiyama. Shi Allah bai da wani amfani da zai samu a wajenka. A hikimarsa ce haka Allah ya ga dama ya halicce ka, ya ce yi kaza dan a baka kaza, amma ba dan yana buƙatar wani abu a wajenka. Shi mawadaci ne ga barin bayi, bai buƙatar komai a wajen bayi. Ku ne mabukata ko halittun Allah a wajen Allah. Duk yana gaya muku wannan ne haka ya ga dama ya halicce ku kuma ya ce ku nema a wajena, zan ba ku, ku bauta min, zan ni'imta ku da gidan aljanna a gobe kiyama. To wannan shine wajibi akan ɗan adam ya gode wa Allah. Godiya Allah shine ya riƙe Allah shi kadai, kada ya jingina ya ɗauki hakkin Allah ya ba wani Allah. In yayi haka to yayi butulci kuma yayi rashin adalci, bai wa Allah godiya ba. Allah da ya halicce shi yayi masa wannan ni'imomi, amma kuma ya ɗauki hakkin Allah ya ba wani, to lalle ku bai kyauta ba, lalle bai yi abin da ya kamaci mai hankali yayi ba. Shi yasa ya ambaci hanyoyi na tunani iri uku, domin mutum duk hanyar da zaka yi tunani, kai tunani ka duba ka ga halittun Allah, domin ya kai ka ga gane cewa lalle kuwa wajibi ne ai wa Allah godiya wajen bauta masa. Sannan Allah sai ya gargaɗi ga waɗanda suka riki waninsa, suka ɗauki hakkin Allah suka ba wani Allah, cewa waɗancan fa ba su cancanci abin da kuka ba su na hakkin Allah na bauta ba, domin ai ba sa iya yin wani abu. Na farko dai ba su yi halitta ba, kuma su ma halittarsu aka yi, ba sa iya wa kowa komai. Allah ta'ala ya ce afaman yakhluq.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Ya ku mutane, shin afaman yakhluqu, wanda yake yin halitta irin wacce aka ambata a baya, ya halicci sammai da abin da ke cikin su, ya halicci kasai da abin da ke cikin su, kuma dai ya nuna muku su kuka gane dan ga sunan a zahiri kuna gani, da abin ababan al'ajabi da ke cikin halittun Allah. Kowane ɗaya daga cikin halittun nan da zaka zauna ka yi nazarinsa, da ka sha mamaki cikin abin da ke cikin wannan halitta na sirri. Duk Allah ya yi waɗannan halitta. To shin zai yi daidai da wanda bai halicci komai ba? Bai halicci komai ba, su ne gumaka da abin da ake bauta ba Allah ba. Balma ba sa sanin halin da ake ciki ma, ba su da ilimi, ba sa gane komai. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, shin wanda yake halitta irin wacce aka ambata yayi daidai da wanda bai halicci komai ba? Afala tadhakkarun, me yasa mutane ba sa tunani? Afala tadhakkarun, me yasa ba za ku yi tunani ba? Me yasa ba za ku yi amfani da hankali ba wajen tuna wato irin yadda Allah ya waɗannan halittun, da kuma waɗancan da wasu suka riƙa waɗanda ake bauta ba Allah ba, cewa ba su yi komai ba, ko halitta ɗaya, bal ba su ma iya amfana wa kansu komai bare su kare kansu daga wata cuta. To wannan kaga duk wanda ya riƙe waɗannan a matsayin ababen bauta, ko shakka babu bai amfani da tunani ba. Shi yasa Allah ya ce afala tadhakkarun, dan me ba za ku yi tunani ba? Sannan sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya ku mutane, inda za ku ce za ku kididdige ni'imomin da Allah ya yi muku, to fa ba za ku iya lissafe su ba. Saboda haka ya kamata ku tsaya ku yi tunani wajen yi wa Allah godiya. Inna Allah, kuma ku sani Allah ta'ala da yake muku wannan tuni din, la ghafurun, mai gafara ne duk laifin da kuka yi, idan kuka tuba Allah zai yafe muku. Rahimun, mai jin kai ne.
Wato bayan ya ambaci abin da wasu ke na zalunci, na ɗaukan hakkin Allah su ba wasu wani wanda yake bai halitta ba, sai ce to amma in kuka dawo kuka tuba, to Allah ta'ala mai gafara ne, ghafurun, mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba. In dai ya tuba ya dawo ga Allah, Allah zai yafe masa kurakuransa, rahimu kuma mai jin kai ne gare shi, wana ya ci gaba da bashi ni'imominsa da yake bawa bayinsa. Allah ba zai yanke wannan ni'ima ba in dai kuka yi wa Allah godiya, Allah ta'ala zai ci gaba da ba ku waɗannan ni'imomi, duk da cewa ga sanan suna da yawa wanda ba su da iyaka, ba za ku yi kididdige su ba, amma dai in ku koya Allah godiya, Allah ta'ala zai ci gaba da ni'imta ku. Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yace qala ha huna ba'da ta'dadi hadhihi ni'am. Allah ta'ala ya faɗa anan bayan ya lissafo waɗancan ni'imomi da muka ambata a baya, sai yace inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ya ku mutane, ku sani lalle ubangijinku ra'ufun ne, mai tausayi, rahimun, mai jin kai. Ay rabbukum alladhi qassa ay qayyada lakum hadhihi al'an'am. Allah ubangijinku da ya hore muku waɗannan ni'imomi, wa sakhkharaha lakum, ya hore su gare ku kamar yadda ya ambata a cikin waɗannan ayoyi, to ku sani ainihin mai tausayi ne, mai gafara ne ga wanda ya tuba in ya dawo ya gyara, sannan mai jin kai ne, ba zai daina ba ku wannan ni'ima ba, mai rahama ne, ma'ana ba zai daina ba ku wannan ni'ima ba muddin kun yi godiya. Yace kama kala, kamar yadda Allah ta'ala yace wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Allah ya sanya muku daga al-fulk, shine jiragen ruwa, wal an'am, da dabbobin da Allah ya baku, ma tarkabuna, abinda za ku hau ku je inda kuke so, litastawu ala zuhuri, saboda in kuka hau wannan jiragen ruwa ko kuka hau wannan dabbobi na ni'ima na tafiya da kuke hawa ku yi doguwar tafiya, summa tazkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Ma'ana Allah yana tuna muku, idan ka duba ka ga ni'imar da ke tare da kai, to ka tuna Allah. Duk yayin da ka tuna ni'ima, ka tuna wa mai wanda ima ni'imar dan ka yi masa godiya. Shi yasa da ya ambaci ni'imar da yace wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabuna, sai yace litastawu ala zuhuri, in kun hau kan jirgin ruwa ko kan dabbobi da kuke tafiya akai, thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, ku tuna ni'imar da Allah ya muku in kun hau kan abin hawa kun daidaita. In kun tuna me za ku yi? Wa taqulu, ku tuna Allah ku ce subhanalladhi sakhkhara lana hada, tsarki ya tabbata ga Allah shi kadai wanda ya hore mana wannan. Duk ni'imar da ka duba ka ganka a cikin ta, to ka tuna Allah ka ce Allah mun gode ma, kai kadai kai mun wannan ni'ima, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da iko akan yi wa kanmu wannan ni'ima ne, ba ma iya samo ta da ƙarfin mu. Allah ne imana wannan ni'ima cikin rahamarsa. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Mataki na uku kenan, sai kuma ka tuna cewa akwai ranar mai komawa. An maka ni'ima ko gashi ai kana rayuwa a cikin ta, kana kai ka kana jin daɗi. To yayin da ka kamar yanzu ka ɗauki ruwan sanyi aka maka zoɓo ɗin nan, sai aka saka maka abin nan, wa yake da suna, abin nan, abarba aka yi, sai ka sha kuma ga mai sanyi, ka ce kai, bayan ko ka sha rana ka sha azumi, ya kake ji a ranka? To in ka ji wannan daɗin sai ka ce kai Allah mun gode ma. To kaga kai wa Allah godiya saboda mai ka tuna wanda i baka wannan ni'imar. To amma ba abin da ba a gama ba tukuna. Wa inna ila rabbina, sai kuma ka ce to fa amma fa wannan ni'imar kuma ko ba za a tambaye ni ita. Shine fa Allah ta'ala ne thumma latus'alunna yawma idhin. To kuma a mataki uku a duk ni'imar da ka samu, wannan ukun ake so. In ka ga ni'imar a hannunka sai ka yi me? Ka tuna Allah da yi maka, ka yi masa godiya. Amma ba magana ba ta kare a nan ba, kuma ka tuna cewa gobe fa za a tambaye ka ranar alkiyama, wannan ni'imar da aka maka ka yi haƙiƙanin godiya a kanta. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito sai ya tadda Abubakar, ya ce ya akai? Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi yunwa ta fito da ni, ba komai a gida. Sai ce ni ma haka, mu je gidan wani. Sai suka je gidan wani sahabi ansari, ba su same shi ba, suka yi sallama. Sai matar ta ce bismillah ya ma'aikin Allah, gashi nan yanzu zai zo. Sai musu shimfiɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar suka zauna. Sai ko gashi ya taho, sai ya ce maraba da manyan baki. Yayi maza ya je sai ya kawo abin nan dabino irin ɗanyen nan a jikin azarbar, sai kaya aje. Take sai manzo Allah ya ga ya je ya ɗauko wuka, Sai ya ce amma fa ka kula, kar ka yanka mai abin nan wacce ke ba da nono mai madara, kar ka yanka ta. Ashe ya gane cewa zai je ne ya yanka dabba. Take ku ije yanka, yasa aka gasa aka kawo manzo Allah, aka ci nama, aka ci danyen dabino, aka kawo ruwa mai sanyi aka sha. Sai manzo Allah ya duba sahabbai, sai ce wannan fa duk abin da aka muka ci na ni'imar nan, kuma sai Allah ya tambaye mu a gobe kiyama, wala tusaluna yawma idhin anin na'im. Sai Allah ya tambaye dan a tana maka cewa in ka ci, in ka samu ni'ima, to akwai tambaya da za a yi, shine shin ka ba da hakkin godiyarta wannan ni'ima din? To abin da ya kamata mutum ya yi kenan. Kaga wannan ayat ta nuna mana, domin ta ce in ka hau kan abin hawa kai wa Allah godiya, ka ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya mun wannan ni'ima, Allah na gode ma. Bayan wannan kuma me sai ka ce wa inna ila rabbina lamu, kuma lalle mu masu koma ne ga Ubangiji, kuma za a yi mana tambaya akan wannan ni'ima. To ba ashe wajibi ne duk wata ni'ima da ka samu kai wa Allah godiya. Godiyar Allah shine ka bi Allah a cikin wannan ni'ima din, ka yi amfani da ita cikin yi wa Allah godiya. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sannan ya ku mutane ku sani, Allah ya ce ya san abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa. In ma kun yi godiyar, in ma ba ku yi wa da Allah ya sani. Allah ya sani. Allah ya sani duk abin da kuke aikatawa, Allah yana sani da shi, ba abin da yake boya a cikin al'amarinku ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin da kuke yi bayi Allah yana sane da shi. Malamai suka ce wannan kamar gargaɗi ne ga waɗanda ake wa wa'azi, waɗanda suka riki wani Allah suna jingina musu abin da yake ba hakkin su ba ne, ba su halitta ba, ba su ni'imta su amma suke bauta musu. Sai Allah ya ce ku sani duk abin da kuke aikata muna gani, kuma za mu yi muku sakayya akan ayyukanku a ranar gobe alkiyama. Za mu dakata nan insha Allah ta'ala, darasi na gaba sai mu dora aya ta gaba. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfana da mu, ya fahimtar da mu, ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi ta shi Allah ya mana afu, Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ayyukan mu. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Ina sake nanatawa, addu'a tana da muhimmanci a wannan lokaci, mu yawaita addu'a. Muna buƙatar aminci da zaman lafiya, muna buƙatar shugabanni masu tausayi, shugabanni masu zuciya kyakkyawa, shugabanni da za su zamo nagari, wanda za su hidimta al'umma, su inganta ƙasa. Dole mu roƙi Allah, muna da buƙata na wannan addu'a din. Sannan muna buƙata mu roƙi Allah halin da duniya take ci, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan azzaluman Yahuda Allah ya mana maganin su. Allah ta'ala ya jarrabe su da abin da za su kale ainihin bayin Allah su zauna lafiya a wannan duniya. Muna da bukatu da yawa, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Muna da abin da yake damun mu, Allah ya mana magani, Allah ya ba mu lafiya da aminci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.